In kaga Abba ya ci zaɓe, to wataƙila daga Abuja aka rubuta, aka je Villa, aka yi shela. Amma dai ba a yi zaɓe na zahiri a Kano ba, ko deposit ba zai samu ba. Yau abin da waɗansunsu suka samu, an mayar musu da dukiyoyinsu da aka karɓa, wayansu suna da shari'o'i na almundahana, an yafe musu, an biya su kuɗin waɗansu wurarensu da aka rusa, duka an mayar musu. Mu kuwa ba mu ci gajiya ba, amma na ji an ce an ba Kwankwaso haji guda 30. Yanzu Kwankwaso, rawar da ya taka na kawo Abba gwamna, za a yi masa gorin kujera 30 na zuwa Maka. Amma mun sani ana baiwa waɗansu mutane kujera 100, kujera 50, wanda suka yaƙe mu ma a zaɓen, kuma suka yaƙe mu a kotu. Sanin kowa ne a ƙasar nan, dukkan inda aka yi taron jam'iyyar APC a Kano, sai an rabu dutse hannun riga. Kuma daman mun hango, mun san haka za ta auku, kuma haka yake aukuwa. Kuma wannan zaman doya da manja, ko kuma zaman abin nan kitsan gambiza da aka yi, ba zai ƙare ba har zaɓe ya zo. Ni ban ga yadda za a yi jam'iyyar APC ko kuma waɗanda suka yi ƙoƙari suka jawo Abba cikin APC, ban san buƙatar su ba. Inda buƙatar su ƙuri'a ne, da ma sun bar 'yan jam'iyyarsu na da can su ci gaba, za su iya samo musu ƙuri'ar da Abba bai isa ya kawo ba. Kuma ina tabbatar miki cewa in kaga Abba ya ci zaɓe, to wataƙila daga Abuja aka rubuta, aka je Villa, aka yi shela. Amma dai ba a yi zaɓe na zahiri a Kano ba, ko deposit ba zai samu ba. Dan da mutum nawa ya tafi daga NNPP? Waɗanda ya tarar a can ba za su yi shi ba, don mun san wannan rigima ba za ta ƙare ba ko da shugaban ƙasa Tinubu ne ya je tsaya da kansa a Kano. Mun san irin siyasar Kano, saboda haka su kawai abin da ba su.